Ban so mun ba da misali sai mun shiga ƙa'idar. Idan mun fara shiga ƙa'ida ɗaya bayan ɗaya, ni da ku za mu riƙa buga misali ba gaba ɗaya, domin a lokacin zai zama insha Allah ta'ala duk mun gane karatun, ba ma da buƙatar ma sai an ba mu misali, da kanmu za mu riƙa ba da misali. To wannan ƙa'ida ma kenan kowace, balle ƙa'idar da ta shafi Alƙur'ani. Alƙur'ani wanda ke da kirarin babu ɓanna a ciki. In ka ga ɓanna ba a ciki ba ne wallahi, a wani gurin ka ganta. Allah ya faɗi mana cikin suratul Fussilat ko? La ya'tihi al-batilu ala rabba.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Allah ta'ala ya ce shi Alƙur'ani la ya'tihi al-batil, wallahi ɓanna ko zuwa wajensa ba ta yi. Alƙur'ani ba ɓanna ba ma ta zuwa wajensa, ba ta zuwa cikinsa, balle har ɓannar ta shiga. Ba abin da ya haɗa Alƙur'ani da ɓanna da aikin banza da iya shege, ba nashi ba ne. In ɓannar ta tinkare shi za ta gane ita kanta ba ta ma da wurin zama. Min baini yadayhi wala min khalfi. Ko musulmi bai isa ya sa ɓanna a cikin Alƙur'ani ba ta zauna. Haka ɗan bayan ma Alƙur'anin, wato kafiri, bai isa ya sa ɓanna a cikin Alƙur'ani ba ta zauna. Shine min baini yadayhi wala min khalfi. Ta gaba a fito ma Alƙur'ani ta gaba ba isa a sa ba. Ko Alaramma da kuke gani, wallahi in ya jawo ba daidai ba, ba ma karɓa. Kuma in ya jawo ba daidai ba, wallahi ko ba ku iya wurin ba za ku ji kai wannan dai abun yau kamar ba irin shi ba. Daɗin nan da kuke ji Alƙur'anin yana da shi in Alaramma ya karanta, saboda shi ɗin ne yake karantawa Alƙur'anin, ba wani abun ba ne. Da zai saka wata ɓanna a ciki kawai sai a ji bambara kwai. To balle wani can wanda ba musulmi ba ko ba abin nan ba ya zo ya saka wani abu Alƙur'ani, shi ma babu wanda zai zama ya saka wannan an karɓa. Tanzilun min hakimin hamid. Abin da ya sa Alƙur'anin ya zama haka saboda kayan Allah ne, saukakke ne daga sarkin hikima da iya tsari, kuma abin yabo shine Allah subhanahu wa ta'ala. To amma in ba wannan ƙa'idoji na Alƙur'ani ba, ba su da wannan sifa. Kenan ƙa'idoji da malamai suke yin su, suke tsara su, ko ƙa'idojin tafsiri, ko ƙa'idojin usulul fiqh, ko ƙa'idojin ma nahwu da sauransu, dukkansu ba sa da zaƙi da amo da garɗi da bayani gamsashe da iyawa da hikima da azanci kamar waɗannan ƙa'idoji na Alƙur'ani mai girma. Saboda haka waɗannan ƙa'idoji duk shimfiɗan nan da muka yi fa mun yi su ne don mu san cewa ƙa'idoji ne waɗanda na daban ne. Ku riƙe su, ku kiyaye su, gajeru ne. Duk in muka zo tafsirin gobe in Allah ya so ya yarda, ba zan yi ƙa'ida ta biyu ba sai na samu kaso mai tsoka sun maimaita min ƙa'ida ta jiya da muka yi, wato ta yau. Da haka masu littafin rubutu da na gani, in ma za ku rubuta ku rubuta, ba ruwana da mai kika rubuta, in ma da yaren aljanu za ki rubuta bai daman ba. Ni dai gobe in na ce ku gaya min ƙa'idar jiya, ya zama da yawa za su yi, ko da ban gane wance ce ta ko wance ce ba, in ji dai da yawa kowa ya gane an karanta ƙa'idar jiya, to sannan mu yi ta gobe. Idan ko ba a karanta ƙa'idar jiya ba, to ni ma ban san ma yadda zan da ku ba, ba zan faɗa ba, ban san yadda zan da ku ba, amma hukunci zan yi. Ko in nan na kayana in je in huta, dama ina faɗa ka hutu, in ce to yau shi kenan tunda ba iya na jiya ba, ba na yau. Ko in nemo ba ma dai zan faɗi hukuncin ba. Ka san musamman ku bayan Allah mata, in aka faɗi maku hukunci to an faɗi an samu matsala. A nan wajen mace ta fi namiji ƙwarewa wajen in aka ce mata ga hukuncin laifi ta ce sai na yi laifi, to sai ma na yi. Ku kun ƙware a nan ɓangaren, kuna da digiri da digirgir. Bari in ba ku misali, wani bawan Allah.
Na'am.
A cikin gida ne irin na family haka alarama. To akwai wani guri da in aka shiga can shi ya gano gulma ake. Ɓangaren sashen wani yayansa ne. Ya ce ma matar shi, kin gana ce ki daina shiga can gurin ko? Kin gana ce ki daina shiga ko? To wallahi tallahi in kika ƙara shiga bakin aurenki, kafin ya ƙarasa faɗa, ta ruga a guje za ta shiga. Yayi maza ya ruga shi ma ya cafko ta.
Da ya cafko ta, ya fusgo ta, ya sa hannu ya koɗa mata mari, ya ƙara sa ɗaya hannun ya koɗa mata mari, ya ce dama jira kike yi in faɗa ki saki kanki, to an fasa sakin, ko kin shiga ba a sakin, amma ki shigan ki gani. To ku bayan Allah mata, in har aka ce in kika yi kaza to kaza, to wata sai ta ga to bari mu yi, bari mu ga zai iya, bari ma mu gani da gaske yake. Ba ta kallon to in an yin ita kuma me zai faru da ita. Maza ba, ban ce maza ba su da wannan ba, amma dai mata kamar kun fi mu wannan. To shi yasa nace ba zan faɗi hukuncin da zan ba, amma dai in muka yi ƙa'idar tafsirin Alƙur'ani, ƙa'ida daga cikin ƙa'idojin Alƙur'ani yau, gobe aka zo na ce me ma muka yi jiya, kuka yi shiru, to gaskiya hukunci zan yi. Ni ma kaina ban san ma me zan yi, ban san ma me zan yi. Abinda zan kila ko ni aka yi mashi sai an tausaya mu. Ku kuma ka bari in yi tafsiri ba ku ce mun to a tambayi ƙa'idar jiya. Kada in zo wajen zu gaba ɗaya ku ce ban tambaya ba. Yawwa, ku ne ta yi ba na wannan ɓangaren. Ku haɗa kuma da naku aiki. Allah ya samu dace. Za mu fara ƙa'ida ta farko insha Allah ta'ala. Wannan ƙa'ida tana cikin Suratul Baqara. Dama Suratul Baqara da Suratul Ali Imran su ne manya a Alƙur'ani, su ne jagororinsa, su za su taho da shi ranar alkiyama, su ne a gaba. In ka ga an ce ga Alƙur'ani nan ya taho, to za ka ga Baƙara da Ali Imran su ne jagaba na wannan Alƙur'ani. Alarama, idan ka je Suratul Baqara, wannan ka'ida ita kadai zan gaya maka sai ka lalubo farkon ayar.
Na'am.
Da alarama gangaren ne zai iya gano ta. A cikin Suratul Baqara ita ce aya ta 83.
Na'am.
Wa qulu lin-nasi husna. Me farkon aya? Na'am.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا.
Na'am, kaji
وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا.
Kyau, kun ji wurin.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا. ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Na'am, to kun ji ayar doguwa ce, amma iya karatunmu na yau da fassararmu yana kan wa qulu lin-nasi husna. Wa qulu lin-nasi husna kalmomi ne guda nawa? Guda uku. Qulu lin-nasi husna, ku gaya wa mutane magana mai kyau. Wannan shi ne ka'ida. Yana daga cikin ka'ida ta Alƙur'ani, in za ki faɗi magana, faɗi mai kyau. Duk maganar da za ki faɗi wa mutane, faɗi magana kyakkyawa. Wannan ita ce ka'idar mu ta farko. Dama shi ɗan adam, mutum dole ya zauna da mutane ko? Mutum ba zai zauna shi kaɗai ba. Mutum ɗan zama da mutane ne, da yawan gogayya yau da kullum tare da mutane, wanda wannan ya sa dole ya zama mutum ya iya haɗuwa da mutane masu hali daban-daban, masu fahimta kala-kala, masu ɗabi'u kala-kala. Wani ya ji ya zo ya gaya masa magana mai kyau, wani ya zo ya gaya masa magana banza. Ya ga abin da zai tado fushinsa wani lokaci, wani lokacin ya kwantar masa da hankali. To ko ma wa kika haɗu da shi, wa qulu lin-nasi husna. Ki riƙa gaya wa mutane magana kirki. Kar ki yadda a riƙa jin magana banza daga bakinki. Maganganun banza suna fitowa ne daga ina? Na suwa ke maganganun banza? Mutanen banza. Da haka ke ba 'yar banza ba ce. Dan me za a tsinke ki kina maganar banza? A yi magana ta ce ai ita ta fara gaya min kaza. To ashe kenan ta yi nasara a kai.
Saboda ta lallace sai ta samu ta lalata ki. Yanzu kin ga ta yi maki 2-0, ta gaya maki magana wadda ta bata maki rai, sannan kuma ta harzuƙo ki kin gaya mata magana. Da Allah ba ta yi nasara kanki ba. Shi yasa duk da cewa ku mata yawanci matsalar ku da kishiya, me babban matsalar ku? In aka ce yau za a yi maki kishiya, me matsalar ki? Na? Ku ba ni amsa. Me matsalar ki yau da za a ce za a maki kishiya? Ko ke da baki taba auren ba, da wannan da ya fito ya ce zai aure ki zai ce to ku biyu za a haɗa. Me matsalar ki ta farko? Na?
Kowace da irin nata.
Ban ji ba. Yawwa, shi ne matsalar wace iri za a kawo maki. Baki san wace iri ba ce, me halinki, ko an gaya maki sunanta baki san me halinta ba. Tsoronki shine mai gidanku zai fita ya bakku daga ke sai ita watakila a gida, musamman in haɗa kuke gida ɗaya. Baki sani ba wace iri ce, yar banza ce, yar kiki ce, yar tasha ce. In an ce yar tasha ba wai ma wadda ke zaune tashan ba, a'a, mai tashanci ko mai tashanci da halin banza. To wannan rashin sani shine tashi hankali. To haka ɗan adam idan ya haɗu yau ko mota haya ka je ka shiga, kai baka san dawa kuka haɗu a mota hayan ba, baka san cuta nawa wanda kuka haɗu zai maka kafin a sauka mota hayan ba. Saboda haka sai wannan ƙa'idar ta zo sai ta yi mana saiti a wajen duk ma wanda muka haɗu da shi, mu mu riƙe cewa mu 'yan kirki ne, magana kirki muka iya, maganganun arziki muka iya, don haka su muke faɗa, mu ba ma faɗar maganganun banza. Wannan ita ce ƙa'ida ta musulmin kirki. Wa qulu nasi husna. Kuma mai ta ƙa'idar mu ji. Wa qulu nasi, duk maganar da za ku faɗa ku faɗi ta kirki. Da zaran ko a ɓoye ake baka ga mai magana ba sai ka ji ana maganganun banza, sai ka ce ga wata 'yar banza can, ka yi laifi? Ba ka yi laifi ba, saboda maganganun banza suna fitowa ne daga bakunan banza. Wannan ka'idar ba a wannan ayar kaɗai Allah ya faɗe ta ba, Allah ya faɗe ta a wurare da dama a cikin Alƙur'ani, ko dai ƙarara aka faɗe ta ko kuma kaga an saƙa ta a cikin wata magana. Daga cikin wuraren akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa qul li ibadi yaqulu
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن.
Suratul Isra'i aya ta 53. Allah ta'ala ya ce ga yawa bayina, in dai ni na yi su, in dai Allah ya halicce ki to kina cikin bayan Allah, in dai kina biyayya kina cikin ya ibadi mutanen kirki, to Allah ya ce wa qul li ibadi, kai Muhammadu Rasulullah ga yawa bayina ya qulu allati hiya ahsan. Duk rintsi, duk faɗi tashi, duk yadda aka ɓata masu rai, su dai su faɗi wadda tafi kyau. Duk maganar da za ki zaro ki furta sai ki auna tafi kyau, tafi dacewa. In aka ce hiya ahsan, siga ce ta mubalaga, ma'ana ga mai kyau ga mara kyau, to ki faɗi wadda me wadda tafi kyau, ba mai kyau ɗin kaɗai ba, ki faɗi wadda ita ce tafi kyau. Ƙila kin haɗu da wani miji wanda ke da gaya magana, ko kuma kin haɗu da wata kishiya mai saurin gaya magana. Kin tashi yau aikin ki ne, kin ce mata ina makullin suto, za ki jiƙa gero wanda za a yi koko. Kawai sai ta ce baki san inda yake ba ne. Yanzu wannan magana ta kirki ce? Ba ta kirki ba ce. To ke me ya kamata ki ce? In za ki yi mafi kyau me za ki ce? In za ki yi mai kyau me za ki ce? Na? Allah ya baki haƙuri. Wannan ita ce ne mafi kyau. Mafi kyau. Duk wanda aka ba haƙuri an ba shi babbar kyauta. Allah ya baki haƙuri, kawai sai ki je ki ɗauka. Kuma ba fa Allah ya baki haƙuri cikin ɓacin rai ba. To Allah ya baki haƙuri cikin gatse kenan ko? A'a. Allah ya baki haƙuri baiwar Allah, sai ki je ki ɗauka. Ma'ana ai ta yi magana da an fahimci kamar ranta a ɓaci.
To sai ki ce Allah ba ta haƙuri. Amma in za ki yi mai kyau fa wadda ba ta fi kyau ba, sai ki ce ne na sani. Mai kyau ce ki ce na sani. Inda kin ce ba kin san inda yake ba, na sani. Zai iya yiwuwa ko kuma ya akasi wannan tafi waccan kyau. Amma dai duk wannan cikin misali ne. Amma ita ka'idar abin da take cewa ina nanata mana, ku faɗi magana mai kyau. Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan, ka gaya wa bayina in ji Allah duk maganar da za su su faɗi wadda tafi kyau. Yana daga cikin kusa da wannan ma'anar wannan ƙa'ida, Allah subhanahu wa ta'ala har a wajen musu da wajen jayayya da wajen tattaunawa da cakusawa ga marasa gaskiya, har kiristoci da Allah ya ce a yi musu da su, amma sai Allah ya ce a yi da mafi kyau. Wala tujadilu.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم.
Na'am, a cikin suratul Ankabut aya ta 46 Allah Maɗaukaki ya ce ku musulmai kar ku yi musu da gaddama da jayayya da debate, mujadala, muƙabala da kiristoci illa billati hiya ahsan, sai in kun san duk abin da za ku faɗa, za ku faɗa abin da ya fi kyau. Ya zama duk maganar da za ku yi, za ku ɗauko wadda ta fi kyau, ita za ku yi da ita. To sannan ne za ka zama mai musu da kiristoci, mai muƙabala da su. Illal ladina zalamu minhum, sai waɗanda daga cikin su zaluncin ku suka yi, yanzu haƙƙi ake neman a ɓantaro, to yanzu wannan za a iya yin jayayya, za a iya cakusawa daidai ruwa daidai ƙurji. Ma'ana irin maganganun da suka faɗa saboda cin zarafin musulunci, to za a iya maida masu wannan. Illal ladina zalamu a nan yana daga cikin fassarar sa malamai suka ce ai illal ladina ashraku, sai waɗanda suka bayyanar da shirkarsu, sun bayyanar da shirkarsu ƙarara, domin kuwa yana daga cikin ma'anonin zulm ashirk, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul Luqman, ya bunayya la tushrik billah inna shirk.
يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Luqman yake cewa ɗana, banda fa haɗa Allah da wani, shi fa haɗa Allah da wani ba zaluncin da ya kai shi, babban zalunci ne da ba wanda ya kai shi girma. ‘Yan uwana mata, kar mu manta, wa qulu lin-nasi husna, duk magana ku ya zama mai kyau ce. Shi mafi kyau zai iya yiwa ki kasa faɗar mafi kyau, amma kar ki kuskura ki kasa faɗar magana mai kyau. Ku duba yadda siyakin maganan nan ya zo, kamar yadda Allah ya karanto mana ayoyin gaba ɗaya, ya zo ne a jeren giyar umarni ga bani Isra'ila da aka karanto masu wasu umurce-umurce kala-kala, wanda har sun shafi iyaye, sun shafi makusanta da sauransu. A kuma cikin surar da madaniya ce, wadda sura madaniya babu ayoyin da aka share a cikinta, da wuya ka ga ayar da aka share, ita dai ba a share ta ba dama, ita ce suratul Baqara. Sannan bayan nan a sura wadda take kuma makiya ma sai maganar ta zo shigen haka ta wa kulli ibadi ya qulu lati ya san, ita kuma suratu al-Isra wadda ita kuma makiya ce. Kenan da ana Makka da ana Madina duk dai ba a wuce nan ba. Duk wanda zai magana ya faɗi ta kirki, duk wanda zai magana a jinjina a jinjina a ji dai magana mai kyau yayi. Kun kika kuskura mijinki na zaluntarki, kishiyarki na zaluntarki, manyan 'ya'yanta na zaluntarki, dan ke ce ƴar ƙarama aka aure ki amarya. Sai kuma zuwa haƙuwan mijin zaluntarki take, ba ƴar fatin ki bace. Amma sai a zo kin kawo ƙara ana mai da magana, da kin yi wata magana sai a ce kash kash kash. Babanki ma sai ya ce da gaske kin faɗa haka? To ai su ne suka mun kaza, ai su ne suka kaza. Sai ya ce kash, ai kin ba ni kunya, ai da baki ce haka ba. Da yawa za a zalunce ki a maki ba daidai ba, amma ke martanin da kika mayar sai ya mantar da zaluncin da aka yi maki.
Gaba ɗaya sai ma a manta an maki ba daidai ba, a ce habba yanzu ke duk tarbiyyar da muka baki. Shi yasa mugun da ya iya faɗa, mugu wanda ba na kirki ba, kakki kuskura faɗa ya haɗo ki da shi. In ya zo sai ya gama zalunta kiya maki tsiya, sai maza ya yi abin da zai harzuka ki kuma ya ɓata maki rai, yadda za ki harzuka ki yi aika-aika, ki yi abin da zai danne abin da ba ya yi maki. Sai a zo ana magana sai ki ce ni duk inda kai ƙarar shi ba a ganin abin da ya yi, sai a ce wai shi ne ke da gaskiya. Kowa bayan kwanan nan wata tana mun magana har take cewa malam ai matsalan ne duk dangina da dangin shi duk ya saye su. Na ce kamar ya ba su iya faɗin laifin shi, sai in kawo ƙara a zauna kuma sai a zo a ta mun faɗa. Na ce to saboda me? Ta ce saboda wai abubuwan da yake ba su. Na ce yanzu mamaki sai ta koma bayan shi, ba ta koma bayan ki ba saboda duniya. Babanki sai ya koma bayan shi saboda duniya. Duk duniya akwai wanda za su ƙaunace ki kamar su? Akwai? To sai na lura a cikin zantuttukan nata sai na faɗi ita matsalar ta shi ne ba ta iya faɗin kyakkyawan magana in aka mata laifi. In ka mata laifi ɗaya na magana sai ta maka goma. Saboda haka duk maganar da ya faɗi ta faɗa da aka zauna ita ma bata iya Musa bata faɗa ba. Maganganun ta faɗa amma ba ita ta fara faɗa ba, sai da aka yi mata aka harzuƙo ta, sannan ita ma sai ta hau dokin halaka, wal iyazu billah. Saboda haka wa qulu lin nasi husna. Wani abun burgewa game da wannan kalman, akwai wata ƙira'a da ake karantawa wa qulu lin nasi hasana. Hasana, malamai sai suka ce idan aka ce hasana ya haɗa da alhassanu fi hay'atihi wa fi ma'anahu, abu mai kyau a cikin yanayinsa da kuma ma'anarsa. Akwai wadda za ta yi faɗan magana mai kyau, amma ita sadda take faɗar magana mai kyau idan ka kalle ta za ka ga baya nuna magana mai kyau ta faɗa. Kamar ɗazu ba na ba da misali ba, idan kika ce na sani kawai haka a cikin zaman lafiya sai ta zama mai kyau. Amma in kika ce na sani mana, na sanin mana, ya nuna akwai me? Akwai gatse. To ita ba ta zama mai kyau ba kenan. Ki haɗa a yanayin ma mai kyau ce, a maganar ma kuma ta zama mai kyau ce. Da haka wa qulu lin-nasi husna. Mu ɗabbaka wannan ya ku ƴan uwa mata. Daga cikin yadda za mu ɗabbaka wannan shine Allah ya faɗi mana a wurare da dama. Daga cikinsu akwai irin ta wala tanharhuma game da iyaye. Wala na
ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
iyayenki ko a turmi suka sa suka daka, wallahi kakke masa tsawa. Magana tsakaninki da su magana ce ta mutunci. Maganar mutunci ita ce kuma wa qululin nasi husna. Haka kuma mai roƙo shi ma Allah ya ce wa amma sa'ila
وأما السائل فلا تنهر.
duk irin yadda aka zo ana maki bara, an nace kin ce ai haƙuri, an nace, to ban da tsawa. Kar ki kuskura mai baran nan ki ce kai da Allah kin fayyana ci, da Allah ba an baki haƙuri ba, ki tafi ki ba mu guri mana. Da a'a, wannan duk tsawa ce. Kina nan dai yi haƙuri. In an ƙure kin kasa magana, yi shiru har mai baran ya gaji ya tafi. Haka su ma masu wauta da kasassaɓa jahilai, su ma sai Allah ya ce wa idza khatabahumul jahilun.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Allah ta'ala ya ce bayin Allah mai rahama su ne waɗanda ko tafiyarsa a ban ƙasa za ka ganta da natsuwa, za ka ga da natsuwa suke tafiya. Kuma idan wasu masu wauta jahilai suka zo suka yi magana da su, kaga magana kawai aka ce, amma shin jahili mai wauta in yayi magana da kai husna zai faɗa ko magana banza zai faɗa? Magana banza yawanci. To in mutane suka gaya masu magana banza, ƙalu salama, sai su ce mu 'yan zaman lafiya ne, zaman lafiya muke nema, ba ma neman tashin hankali, ba ma neman Maganar banza. Don haka wannan ya nuna mu kiyaye, kamar yadda can sama aya ta gaya mana ko Kiristoci za mu muƙabala da su, a kiyaye a faɗi magana wadda ta fi kyau. Haka ya nuna mana tare da iyayenmu ma kan mu masu tsawa. Ya nuna mana ko a zamantakewanmu babu tsawa tsakaninmu da mutane. Haka a auratayya, haka a mu'amalanmu da 'ya'yanmu, haka mu'amalanmu da duk wani na ƙasa da mu. Kar mu kuskura mu riƙa gaya wa mutane gatse-gatse, ya zama cewa mu ba ruwanmu, magana di yadda ta zo haka muke yanka ta. In an yi magana zai ce ni kunya wa nike ji? Eh, ni ban jin kunya kuwa, ni wallahi gaya ma mutane zai ni ko wa ya gaya maka ba kunya addini? Akwai kunya addini. Dole ya zama kana da kunyar fitar da maganganun da bai dace su fita ba. Allah ya sa mu iya bakunan mu, Allah ya sa mu kiyaye wannan ka'ida kuma mu gyara. Ko mun fushinki yau zuwa gobe, babu maganar ai maki wani abu ki faɗan maganar kirki. Wa qulu lin nasi husna, lallai a riƙa faɗan maganar kirki. Ni ma ina fatar in zama cikin masu faɗar maganar kirki. Ina cewa Allah ya maku albarka, ya mun albarka, Allah ya datar da mu da duk alkhairan wannan wata. Allah ya sa tun daren jiya an fara 'yan tamu, kuma a ci gaba da 'yan tamu har ƙarshen wannan wata mai albarka. Nan za mu dakata insha Allah ta'ala. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.